Chef Z kashi na biyu. Z. Ina jin lecturer ɗinmu yana cewa kowa ya daina rubutu, na ja wata siririyar tsaki a zuciyata. Haba jama'a, ta ya mutum zai iya amsa questions uku masu ‘'ya'ya a minti 15? Shi ma dai wannan malamin ba so yake mu ci course ɗinsa ba. Allah na gani question ɗaya na amsa da ƙyar. Kwata-kwata ba inda na karanta mutumin nan ya fitar ba. Zee, me kika rubuta? Ni fa babu abin da na sani, ban rubuta komai ba. Bestie na Fati ta faɗa gaba ɗaya ta rikice. Course ɗin da muka gama rubuta test ɗinsa 3 credit unit ne, kuma mutumin ba shi da mutunci. Ni ma an gaya miki na rubuta wani abin kirki ne? Ke dai kawai Allah ya taimake mu ya bamu assignment mu ɗan samu wani abu a nan. In ba haka ba CA ɗin Dr. Faruk zero za mu samu. Ni kin ga gaba ɗaya wannan bikin da aka yanka mini ya biya hana ni karatu. Sai da na ce wa baby ya bar bikin nan sai na gama makaranta. Tabɗi, abeg, gara da aka sa mana shi nan kusa. Kin ga next year idan za mu yi graduation kina nan da cute baby girl ko baby boy. Fati ta kai mini duka, na sa mata dariya. Fatima Jibril ita ce bestie na a gaba ɗaya duniyan nan. Idan aka ce in kira sunan ƙawa guda ɗaya da zan so mu yi ƙawance har tsufa, to Fati zan fara kira. Fati mutum ce, Fati na da mutunci over. Ba a iya shaidar mutum 100% saboda ɗan adam ajizi ne, but gaskiya zan ba wa Fati 99.9% cewa mutumiyar kirki ce. Za ku ɗauka mun jima tare da ita, but a wajen registration muka haɗu lokacin muna level 1. Right from day one muka clicking, and tun daga lokacin Fati ta zame min ƙawar arziki. Ko lokacin da matsalar soyayya ta saka ni a gaba, Fati was there for me. Lokacin da abubuwa suka mana zafi ni da kaka, Fati ta bani taimakon da ba zan taɓa iya biyan ta ba. Lokacin da na fara ɗan posting video a Facebook sama-sama haka, Fati ce ta bani ƙarfin gwiwa ta ce na ci gaba, wata rana page ɗina zai yi girma, har na fara samun kuɗi. Ita ta sa na fara posting a Instagram saboda ni lokacin ma ina ma na samu kuɗin datar da zan shiga IG. Fati za ta mini sub ɗin data ta ce, "Zee, ki dinga posting a Instagram ɗin nan, wata rana za ki blow." Fati ce ta bani shawarar na je culinary school a Kaduna na koyi girki professionally. Kada ku ce na cika ku da labarin Fati, gaskiyar shine without Fati wataƙila da babu Chef Z. Ƙarfe 3 muka baro cikin school, kasuwa muka wuce saboda Fati ta ce za ta duba wasu kaya. Bikinta saura sati 6 yanzu. Mun jima a kasuwar, ba mu muka dawo ba sai ana kiran magariba. Na riga na kira kaka na faɗa mata ina gidan su Fati, don haka ba ni da matsala. Ba wani kayan arziki muka siya ba duk yawace-yawacen da muka sha a cikin kasuwa. Sai da muka ci abincin dare kafin ta raka ni har titi na hau keke na taho gida. Ina zuwa ƙofar gidanmu na samu su Baffa Lawali da Baffa Zakari da wasu maƙotanmu a kan tabarma suna cin tuwo. Na haɗe fuska zan shige ba tare da na gaishe su ba. Baffa Lawali ya kira sunana. Na waske na ɗan risina na gaishe su. Daga ina haka? Gidan su ƙawata Fati, na raka ta kasuwa ne siyayyan biki. To a kula, banda yawon dare. Har na shiga zaure ban daina jin haushin maganarsa ba, wai banda yawon dare. Ƙarfe 8 ne fa yanzu, kuma ma in ba neman magana ba ai ya san su waye masu yawon dare a gidan, 'ya'yansa ne ba na kowa ba. A ƙofar ɗaki na tarar da kaka tana zaune a kan tabarma ta kunna rediyo tana ji. Wasu jikokinta kusan su biyar suna gefe ta zuba musu tuwo a tire suna ci. Kullum abin kenan, babu mai bawa kaka ₦5 a gidan nan, amma da zaran ta yi girki sai su sako zugan 'ya'yansu su zo su cinye mata abinci. Kin dawo? Kaks, na dawo, na faɗa ina rataye gyalena akan igiyar shanya. Wata ƙaramar kujerar katako na jawo na zauna na ce, "Kaks, kin ci abinci kuwa? Dama na ce in jira ki ko za ki ci tuwon idan kin dawo mu ci tare." Kai kaka, kin san dai dole zan ci abinci a gidan su Fati. Garin na da kyau kuwa. Tuwon ya yi danƙo sosai, bari in zubo mana ke ma ki taɓa. Ki zubo to, amma kaɗan zan ci. Kaka Altine, a ƙara mana miya, wata daga cikin yaran da suke cin abinci ta faɗa tana turo tire ɗin gaban kaka da ta tashi za ta zubo mana tuwo. Wallahi sai kun cinye gayan tuwon nan tas, babu miyan da za a zuba muku. Oya, ɗauki tuwon nan ki ajiye muku ku cinye, na daka mata tsawa. Adda Ziya, don Allah. Bari in saka musu kaɗan. Kaks, ba za a ƙara musu komai ba, nan gaba za su koyi yadda ake managing miya ko kuma su je balbalin iyayensu a ba su miyar a can. Wayata ce ta fara ringing a jaka, na ciro sai na ga sunan Alhaji Nafi'u. Na ja tsaki ina mayar da wayar jakata. Lokacin da kaka ta zubo mana tuwo sai na wanke hannuna na fara ci. As usual tuwon ya yi daɗi, girkin Altine mai tuwo ne fa. Kakata ta kaina. Altine mai tuwo ake kiranta, sama da shekara 50 tana sana'ar sai da tuwo. Tun kan ta yi aure take taya mahaifiyarta sana'ar sai da tuwo a Kano.
Da ta yi aure a nan Zaria kuma, tun tana amarya da ta fara sana'ar bata daina ba har sai da iftila'in jinya da tsufa ya hana ta. Da sana'ar tuwo ta gina kanta, da shi ta aurar da 'ya'yanta, da shi ta siya wa kanta daraja a wajen kishiyarta. Na taso na ga kaka tana siyar da tuwo, don haka da kuɗin tuwo kaka ta rene ni ta saka ni a makaranta. So idan na ce muku tuwon kaka daɗinsa daban ne, to ku yarda kawai. Ni da na ce kaɗan zan ci tuwon, sai ga shi da ni aka cinye shi tas. Da na gama ci na tattara wajen, sai na je na ɗaura ruwan wanka a 3 kg gas ɗin da na siya mana kwanaki. Da ruwan ya ɗan yi lumlum sai na juye na kai banɗaki na yi wanka. Lokacin da na fito daga wanka sai kaka ta ce mini wai Baffa Lawali yana nema na. Tsaki na ja don na san maganar ba zai wuce aron kuɗi ba. Kayan bacci na riga da gajeren wando na saka, sannan na ɗau ƙaton hijabi na sa a kai na wuce ɓangaren su. Mutum shi ba wata sana'ar kirki ba, ya je ya zauna ya tara mata uku shi kaɗai. Ga yara kullum haihuwarsu ake, Allah dai kawai ya shirya. Ɗakinsa na shiga bayan na gaishe da uwar gidansa Maman Suwaiba da take tatarka mu a ƙofar ɗakinta. Wajen duk ya yi caɓal-caɓal da ruwa babu kyan gani. Baba, barka da dare, na gaishe shi bayan na tsuguna. Barka da dare Ziyadatu, ya makaranta? Lafiya baba. Kin kusa gamawa ko? Eh, daga mun gama wannan semester za mu shiga ajin ƙarshe kenan. Allah ya taimaka, na amsa da amin. Ɗan ƙara mini gudun fankar nan. Ina tashi zan je na ƙara gudun fankar, NEPA 'yan tsiya suka ɗauke wutan. ‘Yan iska, yaushe ma suka kawo mana wutan har sun ɗauke? Baffa Lawali ya faɗa da ƙarfi kamar a ofishin NEPA nake aiki. Na dawo na zauna ina Allah Allah ya yi ya sallame ni. Ina gani ya fara neme-nemen mafifici bai samu ba. Jummai! Jummai, ina mafificin kunnen ne? Ya ƙwala wa matarsa kira. Ita ce matarsa ta biyu, ina ga yau girkinta ne. Matansa duka uku gatan ɗaki ɗaɗɗaya suka samu da su da 'ya'yansu, duk wacce take da girki ita ce za ta shigo ɗakinsa ta kwana. Manyan yaransu maza kuma suna kwana a ɗakin zaure. Har yau idan rikicin gidan ya tashi aka fara faɗan gado, za ka ji matar Baffa Zakari tana mitar ai Baffa Lawali shi kaɗai ya cinye gidan, ɗakuna huɗu ya take shi kaɗai. Ni bana tunanin an shata wa babana fili a gidan da sunan gado. Ina ga tun da ya rasu suka haɗu suka laƙume filinsa da ke gidan. Shi ya sa fa nake son na samu kuɗin kaina, bana so ko kaɗan na shiga maganar gado. Wanda ya ga zai ci ya ci, ai Allah ne ya ce a bayar, idan suka cinye za su je su haɗu da Ubangijin da ya ce a raba gadon. Ina tsugune duk ƙafafuwana sun yi tsami. Anty Jummai ta shigo ta duba masa mafificin a saman ƙaramin tsohon TV da ke ɗakin. Ta miƙa masa mafificin ta fita. Ina nan sai haɗa gumi nake cikin hijabi, shi kuma ya dage sai fifita yake bai ce da ni komai ba. Sai can ya ce mini, yauwa Ziyada, ban sani ba ko akwai kuɗi a wajenki ki bani aron 50,000. Na zaro ido cike da mamakin yadda ya kira 50,000 ɗin kamar ya taɓa bani ajiya. Baba, gaskiya babu kuɗi a wajena, kwanaki na biya kuɗin makaranta da su. To ko 20,000 ba za a samu ba? Na haɗe fuska na ce babu. To shikenan, je ki. Na miƙe ina lissafin maƙudan kuɗaɗen da nake bin sa bashi har yau babu ranar biyan su. Ni Ziyada na sake bashi aron 50,000? Allah ya kiyaye. Har zan fita sai ya ce, wancan alhajin da yake zuwa wajenki har yanzu kuna tare ko? Baba, na sallame shi, na faɗa da ɗan ƙarfi don bana son ya sa rai da Alhaji Nafi'u. Kin sallame shi saboda me? Mutumin arziki? Azumin bara fa rabin buhun siga da katan ɗin taliya ya kawo mana. Ni dai na sallame shi, na sake jaddada masa don kar ya sa rai da kwaɗayin kuɗin Alhaji Nafi'u. Bai ce min komai ba, ni ma na fita. Ina zuwa sashen mu na cire hijabi na hau gado na kwanta na shiga CapCut na fara editing bidiyon da zan ɗaura gobe. Saboda school yawanci a weekend nake yin shooting ɗin bidiyo. Idan na samu time sai na editing na ɗaura. Sau biyu a sati nake ɗaura recipe. Amma wani lokaci nakan ɗan ɗaura random videos na wasu abubuwan ko kuma idan kaka tana wani abu sai na ɗauke ta na ɗaura. Letter Z ne ya popping a saman notification bar ɗina, ina ganin Z zuciya ta yi wani ras. Ko ban duba wa ya turo min ba, na san mutum ɗaya ne ke chatting ɗina da suna haka. Ban buɗe ba, na ci gaba da editing da nake yi, sai ga wani saƙon ya shigo. Na san baki yi bacci ba, zan kira, please ki ɗauka. Ko gama processing kalmomin ban yi ba, kiransa ya shigo. Na bi screen ɗin da kallo, har yau ban canza sunan da na saving contact ɗinsa da shi ba. My Amin. Sai da ta kusa yankewa sannan na ɗauka amma na yi shiru. JK. A gajiye ya shigo gidan. Today was super hectic. Amma alhamdulillahi akwai positive response daga investors ɗin da suka zo.
Idan har sun gama shawara, there is possibility sati mai zuwa za su turo lawyers ɗinsu a zo a yi yarjejeniya. Lokacin da ya shigo gidan, main parlour ɗin babu kowa, don haka sai ya shiga ɗakin Hajiya ya same ta tana sallar magariba. Bai jira ta ba sai ya wuce nasa part ɗin don ya yi wanka ya canja kaya. Da ya fito daga banɗaki sai ya buɗe closet ɗinsa zai ɗau kaya. Tsayawa ya cak yana kallon wajen. Wasu kayan bacci guda biyu da aka jera kusa da pyjamas ɗinsa ne ya tuna masa da cewa yana da mata. Matar da ke wata duniyar ba ta da niyyar rayuwa da shi a inda yake. Shekararsa 2 kenan da dawowa Najeriya gaba ɗaya da zama. A cikin shekara 2n da ya yi a Najeriya, Cassandra ta zo masa Najeriya ne sau biyu. A shekarar farko ta zo ne lokacin Christmas, ta tafi bayan New Year. Kwanaki 15 ta yi a Najeriya, kullum sai ta tuna masa da hakan. A shekara na biyu kuma ta masa kwana 10. Wannan shekaran ma ya sani ba ta da niyyar zuwa sai ƙarshen shekara kamar yadda ta saba. Yana tura mata ɗansu Junior London ya je ya mata vacation idan aka yi hutun makaranta. Yanzu kan ma kamar yadda bata damu da yaron nasu ba, shi ma yaron ya fara jin daɗin Najeriya. Bai damu da rashin mahaifiyarsa kusa da shi ba. Idan ba an yi hutu ba, baya ma maganar zai je London. Wai shi kenan a haka za a ci gaba da auren? Ba zai iya abandoning kamfanin da mahaifinsu ya kafa don ya koma London ba, balle ma ba shi da wani identity yanzu a can. Idan ya je, baƙin cikin abin da ya rasa ne zai hana shi sukuni. Gara yana nan Najeriya kusa da Hajiya, kusa da ƙanwarsa ɗaya da ta rage masa, kusa da 'yan uwa da abokan arziki. Wani baƙin comfy shirt mai laushi ya ciro ya saka, ya haɗa da wata baƙar wando. Da alwalarsa dama ya fito, saboda idan ya gaida Hajiya sai ya wuce masallaci ya je ya yi sallar isha. Lokacin da ya shiga ɗakin Hajiya sai ya samu ta idar da sallah tana jan carbi. Ya gaishe ta, ta amsa masa, sannan ya ce mata zai je ya yi sallar isha. Ta ce da shi, "Muhammad yana ɗakinsa, sai ka ɗauke shi ku tafi tare." Ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya fita. Ɗakin Junior ya shiga ya kira yaron, suka fito za su je masallacin tare. Suna saukowa falo sai ga Janan ta shigo gidan tana maƙale da waya a kunnenta sai masifa take yi. "Ya Jalal, barka da dare," ta faɗa za ta haura sama. Ya ce mata, "Kin je ofis yau?" "Na je mana," ta faɗa sannan ta haura sama tana ci gaba da wayarta. JK ya riƙe hannun ɗansa Junior suka wuce masallaci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.